Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma idacin ta masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 6 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Zuwa yanzu adadin waɗanda suka rasa rayuwarsu sakamakon ambaliyar ruwan sama a jihar Neja ya kai 153. Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar ce ta tabbatar da haka, wanda adadin mutanen da suka rasa matsugunansu ya ƙaru yayin da ake ci gaba da aikin ceto waɗanda ba a gani ba. Dan majalisar wakilai a zauren majalisar tarayya daga jihar Kwara, Ahmed Adamu Saba, ya buƙaci ɗaukin gwamnatin tarayya kan ayyukan garkuwa da mutane da kashe wasu da ke ƙaruwa a yankin sa. A cewar sa, ko a kwanan nan sai da aka kashe mutane da kuma yin garkuwa da wasu a yankin Tashagi a yankin da yake wakilta. A don haka ya buƙaci ɗauki daga shugaban ƙasa da kuma gwamnan jihar. Al'ummar yankunan da ke makwabtaka da barikin soja ta Giwa a Maiduguri ta jihar Borno sun buƙaci gwamnati da ta sauya wa jami'an matsuguni saboda fargaba da suke ciki. Shugaban al'ummar da ke kokawa akan haka, Zanna Boguma, shine ya bayyana haka a yayin taron manema labarai. Sun ce ba sa cikin kwanciyar hankali tun bayan da aka samu fashewar nakiya a barikin a kwanakin baya. Matafiya tara ne suka mutu sakamakon taka nakiya da ake zargi mayaƙan Boko Haram sun binne a jihar Borno. Shugaban majalisar dokoki a jihar ya tabbatar da haka, wanda ya ce lamarin ya faru a ƙauyen Mairari da ke ƙaramar hukumar Guzamala a jihar ranar Asabar, sannan akwai wasu da dama da suka jikkata. Mutane tara aka yi garkuwa da su a babbar hanyar Ofa Orokan da ke ƙaramar hukumar Obadibo a jihar Kwara. Mutanen da aka yi garkuwa da su dai matafiya ne da ke kan hanyar su ta komawa gida bayan cin kasuwar Ofa a jihar Enugu ranar Asabar da daddare. Sai dai 'yan sanda har yanzu ba su ce komai akai ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.